One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai albarka mai suna Kasuwar Crypto, wacce ni Khadija Muhammad Umar zan gabatar tare da
Ankabut Satoshi.
Shugaban
Shugaban crypto na jihar Bauchi baki ɗaya.
A yau za mu tattauna akan shi wannan exchanger da kuma wallet. So Malam Ankabut, menene exchanger kuma menene wallet? Shin abu ɗaya ne ko kuma ba ɗaya ba ne?
Kamar a ce shinkafa da wake ne. In za a yi amfani da shinkafa akan sa wake ko? To exchanger da wallet su ma haka suke, hand in hand suke, kamar hanta da jini. So exchanger kasuwa ce wanda ake kasuwancin crypto, wato kamar kasuwan siya da siyarwa kenan. Ita kuma wallet kamar wuri ne da ake storing ɗin crypto. Yanzu kamar banki ne, in ka je ATM ka je exchanger kenan, inda za ka je ka cire kuɗinka. Idan kuma aka kai maka kuɗin, idan ka shiga cikin banki to ka je ajiya kenan, safe kenan. To wallet wurin ajiye kuɗi ne. Exchanger kuma wurin da ake kasuwancin kuɗi ne. In a nutshell kenan, a taƙaice, a sawwaƙe. Exchanger kasuwar da ake hada-hadan kuɗin crypto ne, ita kuma wallet inda ake ajiye crypto idan an siya ko an siyar. Na'am.
Ya ake amfani da shi exchanger da kuma wallet ɗin?
To a nan ne P2P ya fito. Da mukan sa kuɗi ne direct daga bankin mu zuwa cikin exchanger, saboda kasuwa ce wanda take yanan gizo, ba physical kasuwa ba ce kamar yadda zaka je Muda Lawal ko Wunti ko wani kasuwa da dai ake siyo da kaya, ake siyar da kaya da kullum. Kasuwa ne wanda a yanar gizo take, a cikin waya take. So idan kana so ka exchanger kasuwa ce wanda ake siya da siyarwa. So kamar yadda ake P2P, kamar yadda muka yi magana kan P2P a baya, idan kana so ka shigo da kuɗi cikin wannan kasuwan dole za ka yi P2P, za ka ba da naira za a baka dala. To wannan dalan da ita ake cin kasuwan wannan, ake cin kasuwa a cikin wannan exchange kenan ba. Saboda akan yi amfani da kusan duka coins ɗin da ake siya a cikin wannan kasuwan suna da trading pair da dala. So za ka iya canza su da dala, za ka iya canza dala da su. So a taƙaice dai da dala muke amfani wurin kasuwancin wannan crypto da yake cikin exchanger. Shi kuma wallet kawai inda muke ajiye kuɗi. Kamar yanzu ka saka dalanka a cikin exchanger, ka siya wani coin da kake tunanin cewa zai iya baka riba nan da wata ɗaya ko wata biyu ko shekara ɗaya. To bayan ka siya sai ka yi transfer ɗin wannan coin ɗin ya koma wallet. Ko da yake ma a cikin exchanger akwai wallet, saboda me? Dalan da zaka sa direct a cikin wallet ɗin zai zauna. Amma daga wallet ɗin zaka iya shiga kasuwan, wato market kenan, inda ake exchange ɗin wannan dalan zuwa kuɗin crypto, sai ka yi swapping ɗin shi. Idan baka so kuɗin ka ya ci gaba da zama a cikin exchange shine zaka yi amfani da wallet ɗinka ka tura shi ka ajiye shi, saboda kana so ka ajiye shi na tsawon wani lokaci a taƙaice.
Kamar yadda muka sani, komai yana da advantage da kuma disadvantage, amfaninsa da kuma ƙalubale. So meye amfanin shi wannan exchanger da kuma wallet?
Shi dai exchange amfaninsa shine zaka siya, zaka siyar. Amma idan kana so ka ajiye coin na tsawon wani lokaci, kar ka bar shi a cikin exchanger, saboda exchanger kasuwa ce na yau da kullum. Gara ka ɗauke shi ka ajiye shi a wallet, saboda wallet muna tunanin cewa kuɗi ya fi zama safe a cikin wallet musamman da ace ka bar shi a cikin exchanger.
Sai kuma ƙalubale ga masu amfani da shi exchanger da kuma wallet.
To Ƙalubalen exchanger ba wani dogon lissafi ba ne, kawai shine idan baka iya kasuwancin ba kar ka fara. Ka nemi mentorship, ka nemi wayanda suka goge akan harkan su koya maka harkan da yadda za ka yi amfani da shi exchange kenan. Ƙalubalen da mutane suke fuskanta shine ba su iya amfani da kasuwan ba, kuma ba su san yadda za su yi amfani da kasuwan ba. To kasuwa ne wanda akwai coins masu kyau, akwai kuma marasa kyau. To ba kowa ba ne ya san wanne ne mai kyau, wanne ne mara kyau, in dai ba wai ka goge a harkan ba ne. So ƙalubalen exchanger shine idan baka san kan harkan ba, baka san ya za ka yi harkan ba, saboda harka ne wanda dole sai ka nemi ilimi a kansa. Harka ne wanda ko professor ne kai, ko doctor ne kai, ko ba ma ka da ilimi kwata-kwata, sai ka nemi ilimi a kansa, saboda wata nau'in ilimi ne mai zaman kanshi. So kar ka yadda ka faɗa cikin kasuwan ba tare da ka nemi ilimi akan shiga kasuwancin ba, saboda me? Baka san wanne ne coin mai kyau da ya kamata ka siya ba, kuma baka san wanne ne mara kyau ba. So gaskiya ƙalubale ne.
Kaman Ƙalubalen da ake samu game da exchanger kuma wallet ga waɗanda ba su san Harkan ba ne suke samun matsala.
harkan ba. Yawwa, musamman wanda ba san harkan ba, gaskiya sun fi kowa samun matsala. Komai ya fi zama ƙalubale a gare su. Amma kuma ta inda ƙalubalen yake shafan kowa shine ta wurin wannan kasuwancin, ta wurin tura wannan coins ɗin nan. Kowane coin yana da network ɗin da yake amfani da shi. So a matsayinka na mai wannan kasuwancin, komin gogewanka, akwai ranar da zaka iya samun matsala ka tura coin ɗin ba a network ɗin da ya dace ka tura ba, kuma sai ya zama ka yi losing ɗin kuɗinka. Saboda me? Shi wannan harka na blockchain technology shine yawanci akwai transactions ɗin da they are irreversible, ba a dawo da su. Idan ka tura ba daidai ba, ba a iya dawowa da shi. Saboda me? Za a san wallet ɗin da aka tura, amma ba za a san wane ne yake riƙe da wannan wallet ɗin ba, ballantana har a neme shi a ce ya dawo da coin ɗin. So gaskiya wannan ma ƙalubale ne wurin kasuwanci, musamman akan exchanger. Idan kana tura coin, akan samu saɓanin wannan network, saboda me? Network ɗin suna da yawa. Banda coin ɗin da ake amfani da, zaki ga coin ƙwaya ɗaya yana kan network kusan uku, huɗu, biyar. So duk lokacin da zaka tura, dole sai ka damu da wannan network ɗin, ka tabbatar network ɗin da zaka tura a nan shine daidai da network ɗin da zaka tura a can, saboda kar a samu wannan matsalan. So wannan ƙalubale ne musamman masu amfani da exchanger. Sai kuma rashin ilimi. In baka da ilimin abin, kar ka shiga abin. Zaka iya sa kuɗinka yau, zaka iya sa 100,000, gobe zaka iya samun 100,000 ya dawo 2,000 ko 3,000. Saboda me? Ka siya coin ɗin scammers. Su dama sun shigo da shi ne saboda kawai su samu kuɗi akan mutane, su rufe coin ɗin. To amma in ka kasance kana tare da mentors masu baka shawara akan wanne ya kamata ka siya da wanne bai kamata ka siya ba, babu faɗuwa a cikin wannan kasuwa. Sai kuma wallet. Shi wallet, disadvantage ɗinsa, ƙalubalen da ake fuskanta a wallet shine wurin passphrase. Saboda me? Wallet, kowane wallet akan DEX yake. Abin da ake nufi da DEX shine decentralized. Mutum ba zai iya ba shi da ba zai iya yin komai a kai ba. Kamar yanzu a ce in aka ce DEX, ana nufin cewa babu human intervention, mutum ba zai iya ba abin da zai iya a kai. Kawai wallet ɗin an ƙirƙire shi ne sai aka ɗaura shi akan blockchain. Kai da kake da wallet ɗin, kai kaɗai zaka iya control ɗin wallet ɗin, kai kaɗai zaka iya yin komai akan wallet ɗin. To ta yanda ake samun matsala shine akwai wani passphrase ɗin da ake bayarwa. Duk wani wallet ɗin da za a yi creating, akan ba da passphrase. So wannan passphrase
Shi kamar irin password kenan wanda
Yawwa, ba dai mu ce password ba, saboda idan aka ce password, kamar da ka sa yawa, kamar da ka sa wasu harfofi ne da kuma nambobi, yawa, ko wasu kalmomi. Shi wannan wasu kalmomi ne wanda za a baka kamar guda 12 ko guda 14, wanda kwata-kwata ba su da ma'ana, amma su ne makullin wannan wallet ɗin. So shi ne makullin kuma shi ne kwaɗon.
Wanda kai karan kanka mai shi idan ka rasa wannan.
Idan ka rasa shi, ka rasa ko da miliyan 100 ne a cikin wallet ɗin. Daga lokacin da aka ce ka losing ɗin wannan passphrase ɗin, babu to wa zaka samu? Babu wanda zaka samu wanda zai je ya dawo ma da kuɗin. Saboda me? Su kansu wanda suka ƙirƙiri wallet ɗin nan ba su isa su dawo da transaction baya ba. So shi yasa ko da yaushe ake cewa duk lokacin da zaka buɗe wallet, wayannan passphrase ɗin nan ka adana su, ka ɓoye su, ka rubuta su, ka ajiye su, kuma za ka iya backing up a email ɗinka ko kuma Google Drive ɗinka, saboda gudun kar ta ɓaci. Maybe ka sayar da waya ko wayanka ya ɓaci ko an sace wayanka, za a iya samun wannan matsalan. Saboda kai ma yana da kyau a ce ka kare dukiyanka. So ina ga ƙalubalen da ake fuskanta kan exchanger da kuma wallet kenan.
Jama'a, nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV domin samun ilimi akan wannan kasuwanci na crypto.
Is Star C the Magic Beat?